Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Wata Mace, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda ya zo muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shi ma a nasa ɓangaren gaba ɗaya ƙaunar Shukura da ɗabi'unta ya zagaye zuciyarsa, ya hana shi sakat. Sai dai yana tunanin yadda zai wanye da Labiba. Ba waya da ita, baya waya da ita sai yana waje. Haka yakan gargaɗi Ummi kan faɗa wa mamanta tana waya da Anty Shu, kamar yadda take kiranta. Sosai ya maida hankali kan sana'arsa, Allah Alhakim kuma ya sa masa albarka, yana samu sosai domin har mashin irin na matasa ya siya. Ummi ya sauya mata makaranta zuwa ta kuɗi, haka kuma ya buɗe center yana yi wa yara training kan ɗinki tare da siyar da fom kan farashi mai rahusa. Nan da nan wajen ya karɓu sosai. Kai ma Jawad ka san halina wallahi. Ai tun da ta nuna min ita muguwa ce, ni na fi ta iya mugunta. Wallahi ba zan bari ta samu abin da take kulafuci ba. Ba dai haihuwa take buƙata ba, to kuwa matuƙar ba zan ci dukiyarta ba, ba zan daina zama sanadin zubewar abin da take muradi ba. Na lura akwai shiga ciki a tare da ita, kuma shi ma sai ya bi rariya. Amma Kabiru, zuwa yanzu fa ya kamata a ce mun saduda. Mun soma girma. Ni wallahi tsoron ma na yi aure na haihu nake yi. Kada a rama kan yarana. Gashi gaba ɗaya dangi sun ɗora min karan tsana. In samu ko 'yar bazawara ma a bani an ƙi. To dangi ma sun ƙi ni, ina ga waje. Kai gara kai babu wanda ya fuskanci haƙiƙaninka sai matarka. Ka cika yawa Jawad, kana nufin wai yanzu kai tuba za ka yi? Ni ka zo ka raka ni in karɓo maganin kawai. Da sauri Zulaihat ta yi baya, ƙirjinta na dokawa. Ko ba a faɗa mata ba, yau ta gama fahimtar Kabir ne sanadin ɓarinta. Hannunta ta sa ta toshe bakinta a ƙoƙarinta na mai da kukan da ya taso mata. Kai can rayuwar son rai irin ta Kabir. Ashe duk wahalar da take sha shi ne sanadi, kuma tsabar rashin imani bai taɓa tausaya mata ba. Sake rintse idanunta ta ta juya zuwa ɗakinta tana daddafa bango. Yau tana hango kuskurenta matuƙa wajen sakayawa ahalinta ainihin waye mijinta. Tana jin tashin motarsa wani zazzaɓi ya sake rufe ta. Sai dai yau ta ƙudiri ko zai yanka ta sai ta ga bayan ƙudurinsa. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa ta hau bincikar lokokin da yake ajiye magunguna. Ta himmatu wajen bincike, Allah ya ba ta sa'ar abin da take son gani ta gano shi. Ɗauka ta tana murmushi tana share hawaye. Kabir, na samu makamin yaƙarka da izinin Allah. Ta yi furucin kamar tana gabansa. Juyowar da za ta yi idanunta ya sauka a kan nasa idanun. Take ta firgita, sai kuma ta gimtse. Hannu ya miƙa mata, fuska babu annuri, ta ja baya tana furta, "Wallahi ba zan bayar ba domin shi ne hujjata ga Baba ɗan Galadima." Bata ƙarasa ba ya sa hannu ya hankaɗa ta. Ta yi hantsila gefen gadon. Gefen gadon sai da ke cikinta ta ƙwala ƙara ta zube ƙasa. Kanta ya yi a kiɗime amma ba ta ko motsi. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Kwanaki 2 kenan suna tafka tsiya da Labiba saboda fuskantar yana waya da mace. Rashin mutunci take zubawa son ranta, sai dai ko ɗaga kai baya yi ballantana ya dube ta. Hasali ma shi a waje yake wayarsa gudun fitina. Amma haka za ta leƙo ta baranda tana jifansa da duwatsu kamar wata yarinya. Wani lokacin kuma ta ƙulle gidan sai dai ya kwana a waje. Kamar ko da yaushe yau ma yana dakalin ƙofar gida yana waya. Shukura ce take ba shi labarin sakamakon jarabawarta, suna ta nishaɗi abinsu. Zuwa lokacin daga shi har ita sun fahimci suna son juna amma sun gaza bayyana hakan. Kamar mafarki ya hango tahowar Labiba tana sanda za ta rufe masa ƙofa. Saurin miƙewa ya shammace ta ya tura ƙyauren. Ai kuwa ta yi taka-taka za ta faɗi. Ya taro ta jikinsa. Hannu ta sa ta ture shi ya buge da bango. Kansa ya fashe daga gefen goshi. "Ash," ya furta yana sauke wayar. Daga can Shukura tambayarsa lafiya. Kafin ta sake magana ta tsinkayo muryar Labiba tana auna masa zagi. "Wallahi Yusuf baka isa ba. Baka isa ba kana yi min waya da karuwarka a gidana." Hannu ya sa ya tangaɗa ta saboda yadda kansa yake zubar jini. Gefe ta tana huci, su Ummi sun yi cirko-cirko suna kallon su.
Kai tsaye waya ta ɗauka ta danna wa Amna kira ta fashe da kuka. Ƙarya da gaskiya ta zauna ta shirya mata ga Yusuf nan ya yi mata mugun duka saboda ta kama shi yana waya da budurwa. Ai kuwa kamar jira take, tana katse kiran ta kira Kamis tana rattaba masa buƙatar ta. Babu jinkiri ya kwashi yayyanta maza na ƙasa da shi su biyar suka nufi gidan. Lokacin da suka je, Yusuf yana tsaka da waya da Shukura tana ba shi haƙuri kan abin da ya faru. Labiba kuma tana ɗaki da yaranta. Ba su yi wata wata ba suka rufe shi da dukan kawo wuƙa. Mamaki ya kashe shi kan dalilinsu na dukansa. Tun yana ɗaukar abin a wasa har ya soma ƙoƙarin kare kansa. "Me na yi muku?" Shi ne abin da yake faɗa, sai dai sun ƙi ba shi damar da zai fuskanci laifinsa. Cikin mintuna 10 suka sassaɓa masa kamanni yadda baya zato. Tun yana motsi har ya zama sai dai ido. A can ɗaki gaba ɗaya Labiba ta tsorata domin tana kallon komai ta taga. Ummi kuwa banda kuka da kiran Abba babu abin da take yi. "Labiba, kwaso kayanki mu tafi." Ras gabanta ya faɗi, ita ba cewa ta yi a zo a raba ta da mijinta ba. Kawai dai ta so a ɗan tsorata shi ne ya daina waya da mata. Sai yanzu ma ta gano wautarta na kiran Amna tunda ta san ƙudurinta kan aurensu. Dakewa ta ta fito tana ƙunƙuni tare da tallewa Ummi ƙeya, sai dai tana fitowa ta sandara ihu. "Na shiga uku. Ya Kamisu, kun kashe shi wallahi, sharri ne masa." Kowane sauyi yakan amsa sunansa sauyi, amma yakan zo da sauƙaƙaƙƙar cikar mutuntaka, matuƙar baya tafe da sauyin nagarta. Tsabar takaici kasa cewa komai Kamis ya yi kafin ya farga ta ɗauki waya ta kira ya Adam tana kuka. Bata ɓoye masa komai ba, hankali tashe ya bata tabbacin yana hanya, sai dai duk yadda ta so zama a gidan har zuwan nasu bata samu ba. ‘Yan uwanta suka tasa ƙeyarta tana kuka tana komai, aka bar Ummi zaune a gaban mahaifinta da ke halin mutuwa da rayuwa. A kiɗime Yaya Adam ya ɗauke shi suka wuce asibiti mafi kusa. Ummi kuwa Yaya Asabe ce ta tafi da ita. Ana shiga da Yusuf asibiti Kabir ya na shigowa da Zahida. Kai tsaye wajen taimakon gaggawa aka wuce da su. Dukkaninsu ba su san inda kansu yake ba. Baba ɗan Ƙwairo da Baba ɗan Galadima nan da nan suka nufo asibitin. Gaba ɗaya hankalin zuri'ar a tashe yake domin babu tabbacin halin da suke ciki. Jimawa kaɗan likita ya nemi ganin wani babba a cikin dangin Zahida. Baba ɗan Galadima ne ya wuce gaba, sai dai bayanin da likita ya masa ya kiɗima shi. Zuciyarta ce ta kumbura. Faɗa sosai likitan yake yi bisa sakacin da aka yi, a take ya bayyana masa ana buƙatar a yi mata aiki da gaggawa domin cikin jikinta ya jirkita tana zubar da jini. Idan an samu ne suna buƙatar fitar da shi. Hankali tashe ya nemo Kabir domin ya saka hannu, jikinsa a sanyaye ya sa hannu aka wuce da ita. Kabir banda kuka babu abin da yake yi. Wani irin yanayi yake ji a kan Zahida. Gab da za a shiga da ita ta farka, babu wanda ta nema sai Kabir. Lokacin da ya zo kasa haɗa idanu da ita ya gashi ta kasa magana. So take ya kalle ta ko da sau ɗaya ne ko zai fahimci saƙon da yake cikin idanunta, amma ya gaza. Limshe idanu ta yi, wasu hawaye na kwaranya a kurmin idanunta da suka sake cikowa maimakon zarmawar da kowa ya santa da ita. Wani abu take ji da ba za ta iya kwatanta yanayinsa ba. Inda take a rayuwarta ba ta taɓa jin yanayin ba. Haka aka tura ta aka wuce da ita. Yana jin yadda idanuwanta suke yawo a kansa, sai dai nauyin da yake ji ba zai bari ya aikata umarnin zuciyarsa a kan nata ba. Sosai yake muradin su haɗa idanu, sai dai lokacin ɗaya hakan ya makara. Ɓangaren Yusuf suka sake komawa, shi da sauƙi ya farfaɗo, amma ya samu karaya a hannunsa na dama, sai kuma karaya a cinyarsa ta hagu. Ana tunanin dole sai dai a tura shi asibitin ƙashi na Kano. Cikin ƙanƙanin lokaci asibitin ya ɗinke da 'yan uwa da abokan arziki, sai dai kowa ka dubi fuskarsa jigum yake. Shuɗewar awa 2 da mintuna lokacin da suka shiga da Zahidat suka fito suna sharce gumi. A karo na biyu suka nemi ganin makusancinta. Wannan karon bayan Baba Ɗan Ƙwairo har da Kabir aka shiga. Sai dai bayanin da likita ya musu ya girgiza su. Zahidat dai ta amsa kiran mahaliccinta. Sosai iyayen suka kiɗime da tashin hankali, Kabir kuwa a guje ya fito. Jawad da ya shigo asibitin kenan ya riƙe shi yana tambayarsa ba'asi. Sai ya saka kuka tare da dunƙule hannunsa yana bugawa a bango. "Jawad ta mutu, ta tafi ta bar min komai, ta bar ni in ci tsiyata." Kuka ya sarƙe shi ya durƙushe a wajen, sosai yake kuka tare da tona wa kansa asiri bisa abubuwan da yake yi mata. Babu abin da ya ɓoye, Jawad ne ya janye shi yana toshe masa baki. Iyayen kuwa ko ta kansa ba wanda ya ba, aka ɗauki gawarta zuwa gida.
Banda shashshekar kuka babu abin da yake tashi cikin estate ɗin. Tabbas mutuwar ta girgiza su, musamman Yaya Asabe, gani take yi kamar Zahidat ta mutu da ƙullinta a ranta. Na hana ta bayyana wa zuri'arsu halin da take ciki. Sai dai kukan da Kabir yake yi yana maimaita shi ne silar mutuwarta ya ɗauki hankalin ahalinsu. Da yawa masu zuciya kusan nan suka shiga aibata shi, wasu kuwa shiriya suke nema masa. Duk sai Jawad ya ji ya muzanta, domin dai abokin ɓarawo ɓarawo ne, musamman da shi akuyarsa ta fi ta kowa kuka. Da yawa ma suna ɗora laifin kan cewa shi ya gangarar da Kabir. Jikin Labiba ya yi bala'in yin sanyi, gani take yi kamar Yusuf ma mutuwa zai yi. Nan da nan ta shige can cikin ɗakin Amna ta ƙunshe kanta, banda kuka babu abin da take yi tare da dana sani. Burinta kawai son sanin halin da Yusuf ɗin yake ciki. Sai dai bata samu fuska wajen kowa ba. Tun dare aka haɗa gawar Zahidat, washegari da safe aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Iyaye da 'yan uwa na kokawa tare da kyautata mata zato bisa haƙuri da juriyar ibadarta a gidan aure. Ko da aka je maƙabarta, da ƙyar Baba Muttaka ya bari Kabir ya kama ta. Aka saka ta cikin gidanta na gaskiya. Sai dai yana saka ta ya yanki jiki ya faɗi. Dole aka wuce asibiti da shi domin karɓar taimakon gaggawa. Da yawa daga cikin mazajen gidan asibiti suka wuce don ganin halin da Yusuf yake ciki. Ba laifi, jikin da sauƙi, kuma likitocin sun samu tattaunawar da ta kamata. Ana tunanin ba sai an kai shi Kano ba. Bayan kwana 3, kwanaki ukun makokin sun zo wa zuri'ar a hagunce, da yawa daga cikinsu babu walwala a tare da su. Shukura da mahaifanta takanas suka zo gaisuwa tare da duba jikin Yusuf. Sosai ya ji daɗin karamcin mahaifinta da karar da suka nuna masa. Hakan ya ƙara mata ƙima da kwarjini a idanunsa. Kabir dai an sallamo shi, amma jininsa ya yi mugun hawa saboda tunani. Kwata-kwata ya tsangwami kansa, baya zama wajen da mutane suke zaune. Idan ya zauna kuma ya dinga surutai kenan. Bacci kuwa sai da mutane a kusa da shi suna rirriƙe shi saboda firgita yake yana kiran gata nan, gata nan. Duk wannan taƙaddamar da ake yi, Labiba na gida tana fama da ɗacin rai. Ko bakin ƙofa Amna ta kasa ta tsare ta hana ta fitowa. Balantana ta samu damar dubo Yusuf. Gaba ɗaya mazan gidan sun saka mata idanu suna ganin iya gudun ruwanta. Matan kuwa sun samu aikin yi, tabarmar zaman makoki ta koma dandalin gulma. Tun daga ranar da Yusuf ya farfaɗo yake tunanin hukuncin da ya kamaci Labiba a zuciyarsa. Idan ya zauna tunani sai yake hango shin wace rayuwa yaransa za su yi babu mahaifiya. Sai dai idan ya tuna wa yake aure yakan ji ya tsani kansa. Kamar ko da yaushe jingine yake da gadon da aka kwantar da shi. Yaya Adam da shigowarsa ɗakin kenan ya dube shi da kulawa. Yusuf, kana buƙatar wani abu ne? Shiru bai amsa masa ba, sake maimaitawa ya yi amma kuma bai motsa ba. Da sassarfa ya ƙarasa tare da girgiza shi. Ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Yaya, yaushe ka shigo? Haɗiye fuska ya yana duban sa. Lokacin da ka tafi duniyar tunani. Look Yusuf, na san ba tunanin kowa kake yi ba sai na Labiba. Ba zan hana ka tuna matarka ba, amma wallahi tun wuri ka sauya wa kanka taku. Yau kwananka nawa a cikin asibitin nan cikin mawuyacin hali. Da ita ce sila, amma babu ƙafarta babu ta mahaifiyarta, balantana wani makusancinta. Wannan bai ishe ka ishara ka fahimci wa kake aure ba? Kansa a ƙasa, idanunsa tab da hawaye, muryarsa ta yi rauni sosai ya furta. Ku yi haƙuri, komai lokaci ne. Mamaki ya kashe Adam ɗin domin a tunaninsa sakin Labiba zai yi, amma sai ya ga saɓanin hakan. Yusuf, wace irin zuciya ce da kai? Yaya, ba a gyara ɓarna da ɓarna, kamar yadda ba a nuna wa sakarai illar sakarci ta hanyar sakarci. Yadda ake tafiyar da wanda ya jahilci hanya bisa tafarkin da ya kamata, haka ne ya kamaci Labiba. Mu kasance masu uzuri a gare ta, ko da zai kai karo 70 ba aibu ba ne. Baba Ɗanƙwairo da ya shigo ɗakin jinyar ya furta, Allah ya albarkaci tunaninka Yusufa. Tsabar takaici kasa cewa komai Yaya Adam ya yi. Ya sa kai ya yi ficewarsa. Shi kuwa lumshe idanu yana ayyana gejin da ya kamata ya ɗauki mataki a kanta, ba wai yanzun ba. Kwanci tashi babu wuya a wajen Ubangiji. Yusuf ya samu sauƙi sosai har an sallame shi. Sai dai rayuwarsa ta sauya sosai. Ya bala'in ƙara zama mai sanyi fiye da baya. In ka ga haƙoransa sun buɗe, to murmushi ne amma ba dariya ba. Ita kanta Shukura ta ga sauyi sosai a tattare da shi na wasu ɗabi'un, amma kuma shaƙuwarsu na nan. Lokacin da aka sallamo shi, gidan mahaifansa aka wuto da shi domin Ya ƙudiri aniyar ya bar gidan matarsa har abada. Don haka ba shi da wajen zama da ya wuce baranda. Ko dai yana karatu ko kuma suna waya da Shukura. Wannan damar Labiba ta samu ta maida tagar da ke ɗakin Amne ta zama wajen zamanta. Ko da yaushe idanunta yana kansa. Duk wani motsi nasa yana tafiya da yanayinta. Zuciyarta na matsewa da wani irin abu da ta kasa fahimtar tausayi ne ko kuma ƙiyayya ce. Kamar ko da yaushe yana zaune, ita kuma idanunta na kansa, tunani take yi ta yaya za ta isa wajensa ta nemi yafiyarsa. Tabbas tana kallon yadda rayuwa take wujijjiga Kabir. Ya ƙare, ya lalace. Ba ta fatan kwatankwacin hakan ya ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.